العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati, zai tashi a lahira mafi makanta daga makantar duniya. To wace makanta ce wannan? Wasu jama'a sun zo sun tambayi Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu akan wannan aya, sai ya ce ku karanto baya tun daga kan rabbukum alladhi yusji lakum al-fulka fil bahri litabtaghu min fadlihi innahu kana bikum rahima, inda Allah yake cewa Ubangiji shi yake tafiyar da ku a cikin jirgin ruwa, a cikin kogi da kuke tafiya, kuna tafiya don neman falala Allah. Allah ne yake bayyanawa a nan? Yana bayyana ayarsa ta taimakonsa da kuma taimakon bayansa da yadda yake ni'imta bayansa, har zuwa inda Allah yake cewa da karkar na bani Adam, ayoyin da suka biyo baya, da inda Allah yake cewa idan kuna cikin kogi, guguwar igiya ta taso ta ruwa, wa kuke kira an ba ni ba? Wannan ma duk ayoyi ne na Allah da yake nunawa ni'imomin sa bayansa, har zuwa inda Allah yake cewa din ya girmama bani Adam akan halitta gaba ɗaya, ya fifita shi akan yawancin halitta, ya girmama shi a gaba ɗaya. Wannan takarimi bai hana tafadili ba, kamar da aka bayani. Allah ya girmama ɗan adam, ya ɗauke shi a ban ƙasa, ya hore masa abin da zai hau a bayan ƙasa, ya hore masa abin da zai hau a cikin ruwa, sannan kuma ya fifita shi akan mafiya yawa daga halittarsa. Wannan duk ni'imar Allah ce Allah yake jerowa. To sai Abdullahi dan Abbas da suka karanto zuwa nan sai ce to duk wanda ya makance daga barin kallon wannan ni'imomin na Allah a nan duniya, to fa huwa fil akhirati a'ma. Ranar alkiyama zai tashi a makance daga barin sanin hanyar tafiya wajen tsira. Kaga nan makanta ce kenan ba ta zahiri ba. Makanta a nan, makantar da ake nufi a nan ta basira. Idan ka makance a nan ba ka da basira, ka ƙi amfani da basirarka da ƙwaƙwalwarka na ka kalli alamomi da Allah yake shiryar da bayi zuwa cewa shi samamme ne, shi mai iko ne, dukkan makance ka ƙi kallo, ranar alkiyama ka ga makanta. Za ka tashi baka san inda za ka ba, an dole basirarka ba hanyar tsira, ai ko makanta ta yi. Ko da idan ka biyu a lahira, amma a ɗin wajen ke baka san inda za ka yi tsira ba. Shi makawa a nan ba sai bai san inda zai tafi ba ne ba. To lahira ma ya zama baka isa hanyar tsira ba, ko ga idan naka ke. To wanda ya tashi a duniya ya ƙi kallon gaskiya da Allah yake bayyanawa, ranar alkiyama zai tashi ba shi da basira ta gane hanyar tsira. Wannan aya kenan. To akwai aya, akwai can cikin suratul Taha da kuma Allah yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. A wannan aya ita kuma ta sha bamban da wannan. Ita kuma wannan makanta ce ta fili, makanta ce ta fili. Wa man a'rada an zikri, Allah ya ce wannan duk ya kauda kai daga barin ambatona, fa inna lahu ma'ishatan danka. To a ranar a nan duniya zan lizimta masa wata rayuwa mai kunci mara daɗi, ta ce al-ma'ishatu danka. Allah raba mu ita. Ita ba kuɗi bace yake ɗauke ta, ba ƴaƴa ba ne suke ɗauke ta, ba ni'ima bace take ɗauke ta. Ko waɗannan an haɗa maka, Allah ya kaddara ma ma'ishatu danki sai ka yi ta. Ga kuɗin, ga ƴaƴan, kana kwance cikin ni'ima. Kuma shugabannin ƙasashe ma irin na ma Larabawa ma, duniya suke karewa wasu wanda ba su Allah ba. Na isa da zanka mutum ya rayu ga kuɗin ga komai, amma da ƙarshen ƙarshen rayuwarsa sai paralyze. Haka zai ta yi ba jin daɗin. Kai kake kallon yana cikin wani abu ke tauka da mota da ne, amma shi a ransa ba jin daɗi. An sa masa ko ciwon rashin lafiyar zuciya ko paralyze ko wani abu da sai ka yi wata rayuwar da ba ka so. Haka Allah ya ce wanda duk ya kawar da kai daga barin ambatona sai ya yi rayuwa zanka, rayuwar da take ta kunci. Wanda kuma bai haka ba, ko ka ga mutum mumini, ingantaccen mumini mai imani, amma ƙarshen rayuwarsa ya zo ya samu cuta ta paralyze ɗin ko.
Bai zuciyar a yana nan cikin ni'ima da ubangijinsa, yana cikin jin daɗi da imaninsa, ba ma'ishatun zankan ba ne. Shi ko wancan dama imanin babu, to kuma ga kunci na rashin lafiya, duk abu ya tabarbare masa. To wannan sai aka ce zai haka, sai aka ce kuma bayan haka sakamakon ranar kiyama zai tashi makaho. To wannan makaho ba da duk din ba makaho na basira ba, zai tashi baya ba har sai ya tambaya ba inda za ka san makantar ta gaske ce. Sai ya ce rabbi lima hashartani a'ma, Allah ya ka tashe ni makaho bayan kuma wa qad kuntu a can duniya ba haka kai ni ba, ina gani ina tafiya lafiya lau ina gani, amma Allah ka tashi da makaho, Allah ya ka tashe ni, ya ka tashe ni haka. Yace kadalika atatka ayatuna fa nasita. Eh, yadda kaga haka a ranar a cikin duniya mun zo maka da ayoyi mu ka rufe idan ka kake kallanta, to yau idan naka zai rufu a nan. To yanzu dan Allah, Allah kiyaye mu a ranar lahira, ranar da an tashi ɗin nan rukuki kala kala, sama na irin nata, ga rana ga ko ina gari can can gaba ɗaya, to mai ido ma ya yi ƙare. Eh, mai ido ma kuma a makance kake, kuma tare da wani rukukin baka san ina ne nan ina za ka ko ba mai maka kalma ko ɗaya. Khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Kowane murya ta kaskanta, mala'ika ne ko wane ne, sai shu sai dai kawai tafiya sa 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 sa, kai kuma a makance kake. Ai mu nemi tanadi, kuma tanadin in mun ji shi kenan shi ne tanadi, sai a aikata. Wanda ya kau da kai daga barin ayoyin Allah zai tashi makaho. To kar ka kau da kai kan mana, ba shi kenan ba, ka tashi kana ganin ka. To wannan makantar kaga ba wannan bace da muke ta wannan ayar ta ba. Ita wannan makantar basira ce, ba makantar majazi ba. Makanta ce ta majazi ne ta basira, ba makanta ce ta ido ba. Ai da nace majazi ba na tuna wato wani malami wanda shi ya yi inkarin ba za a samu majazi a Alƙur'ani ba, sai dai hakika. Duk abin da Allah ya faɗa kawai hakan yake. Akwai kuwa majazi a Alƙur'ani, akwai hakika. Ma'ana abin da ake kira majazi da hakika, akwai abin da za a faɗe shi. Yanzu idan na zo na tura wani ya baka wani abu, wanda ya baka wannan shi ya miƙa maka, amma sai ka ce wa wani wane ya bani, ba wanda ya miƙa maka ba. Shi ne hakika ai. Shi wannan da ya baka majazi ne, amma a hakika cewa ya miƙa maka. Waye ya miƙo maka? Wanda ya kawo sako, amma kuma wancan shi ya baka. To kaga hakika da majazi ke. To akwai inda dole a yi amfani da majazi a bar hakika din. Akwai kuma inda za a yi amfani da hakika din a bar majazi. Haka yake alƙur'ani. Yanzu da Allah yake cewa innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu, duk wanda suke cuta Allah da manzansa, to ga mai za ka cuci Allah. To dole a ce cutar bayan Allah da ake nufi a nan, tunda ta ina za ka cuci Allah, amma abin da nassin ya ce yuzuna Allah, to kaga in za a ce abin lafazin kan hakikarsa, to Allah za su cuta, to ta ina? Amma cutar bayan Allah tana to cewa za su tashi makafi, wanda ya zama makaho a nan duniya zai tashi makaho a lahira. Idan ka ce wannan a hakikata take, to duk mai makaho dindin a nan don ya tashi can zai tashi haka kenan, to haka ba shi yake ba. Makahon nan wanda bai ya gani, mumini zai tashi ya fi mai ganin ma wani gani. To kaga ba makanta wannan ake nufi ba, makanta ta majazi ake nufi. To sannan kuma in aka ce to yanzu nan din a tabbatar da cewa waɗanda suka bijire wa umarnin Allah ranar alkiyama za su tashi makafi duɗin, kamar yadda waccan aya ta suratul Taha ta faɗa. To amma ga wasu ayoyi muna da su kuma wanda Allah yake cewa yawma yarawna azaba, su waɗannan kafiran wanda suka ƙi imanin kuma ran da suka ga azaba, to ba da ido za su gani ba. Akwai ya karɓa amma ya zama baya tafiya.
Kan gwadabe na daidai, shi ma zai tashi ranar kiyama in basirar tasa ba ta kai ba daidai. Allah ya kiyashe mu. To.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilayka litaftari 'alaina ghayra wa idan lattakhadhuka khalila. Wa in kadu, lallai haƙiƙa waɗannan kafirai ya annabin Allah, tabbas babu shakka sun kusata la yaftinunaka, da su fitince ka anil ladhi auhayna ilayka, daga abin da muka yi muke wahayi da shi gare ka, litaftari alaina ghayra, wai dan ka kirkiri wani abu daban ba wanda muke maka wahayi ba, ka kara shi gare mu ka ce shi mu muka faɗa. Wa idan da kau kayi haka ya annabin Allah, da takhaduka khalila, da sun riƙe ka badadai, da sun riƙe ka abokin tafiya, cewa cikakken masoyi. Waɗannan ayoyi da za a karanta, ayoyi guda uku ne, da wannan da aka ja, da wadda take binta, da wadda take bin wadda take binta. Waɗannan ayoyi, gaskiyar magana, to ayoyi ne da sai a wurin fassara su ko wurin fahimtar su an yi ƙoƙarin tsayi da nazari da kuma duba sahihi, saboda kada a faɗa wa ɗayan abu biyu. Dan da yawa jama'a sun faɗa wa ɗayan abu guda biyu. To kuma sai an nazari sosai, kuma ko an yi nazari sai Allah ya kuɓutar da mutum daga ya faɗawa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Ɗaya na farko, abin da ake gudu a faɗawa shine a faɗawa wato kaucewa daga abin da Allah ya faɗa. Saboda ayoyin suna magana ne kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai an yi da kyau za a kaucewa saboda ɗauke wasu maganganun da Allah ya yi daga kan Annabi Muhammadu, saboda kana kallon irin isma da wani abin da yake da shi na mukami, ka ɗauke maganar daga mahallinta zuwa wani abu ba haka ba, ka faɗa cikin kuskure, domin Allah ne yake magana. Sannan kuma ka yi shishigi kuma ka faɗi abin da kuma fiye da matsayin ka ko wuri a cikin ayar, saboda kana ji da fassarar haka take, ka kara wa annabi ko ba hakan Allah yake nufi ba, ka faɗa hadari. To kaga waɗannan guda biyu duka abin gujewa ne. To shi sai an ba hankali. Dan haka shi nake ganin za mu bi salon ayar, kamar za mu tattauna dangane da ayoyin kamar hanya huɗu. Hanya ta ɗaya, mu karanta sababin da ake faɗa cewa da dan su aka saukar da aya, sababin saukar ayoyi. Na biyu shine sai mu karanta shi nassin aya, ayoyin yanda suke a zahirin nassin, kamar yadda muka fassara wannan guda ɗaya. Na uku, mu karanta waɗanda suke ganin saboda wannan ayar suke kafa hujja akan cewa annabawa ba kiyayayyu ba ne daga su yi sabo. Saboda wannan ayoyi ba ma'asumai ba ne annabawa, za su iya sabo, suka kafa hujja kuma da waɗannan ayoyi. Sannan abu na huɗu, mu biyo bayan jawabi kan wannan magana. Abu na farko dangane da sabubban da aka ce sun sauka, aya da ayoyi sun sauka, shine ɗaya daga ciki akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas da aka ce an rawaito cewa Banu Saqif, waɗansu yanki ne daga ƙabilu na Larabawa, sun zo sun samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce masa, to mun zo wurinka ne da lalama, sharuɗa ne muke so mu gaya maka su, wanda in ka yi ka cika su, za mu tafi tare da kai cikin abin da kake so. Na ɗaya, wannan addinin da kuke yi na sallah, to mu zai zama ba za mu dinga durƙusawa ba, durƙusan nan shi zai mana wahala, za mu dinga abin mu a tsaye kawai, a ban mu haka. Na biyu, sannan ka yanka wani harami, wani wuri Daidai inda kabilunmu suke, ka ce nan ma harami ne, haramtawa. Kuma sannan idan har kana tsoron ɗan uwanka Larabawa ko mutanen Makka za su ce ai kayi wani haramin, to abin da za ka yi sai ka ce Allah ne ya ce kai. Shi ne litaftari alaina gaira. An fahimta? Wannan riwaya ce. Akwai wata riwaya su ma amma daga Ada'u, shi kuma ba wannan ba, daga su dai sakikin ne da suka zo sun ce suka yi abin da muke so da kai shine muna son ya zama cewa ka ba mu dama muna tare da kai shekara guda, amma mu tabbata gunkin muna karɓar hadiyoyi da ake kawo na gunkin, kuma ya zama kai mana izinin haka. To bayan shekara ɗaya za mu zo musulunta. To a wannan ruwa ne sai ake cewa sai annabi ya shiru. To shine rukunin da ake magana da za mu ji a gaba, ji wasu. Wata riwaya kuma ita kuma daga Katada, shi kuma cewa a Qurayshawa ne suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi, suka ce to kaga ka zo da abin da ba wanda ya zo da irinsa, kana abuna ka zo mu riƙa 50-50 kawai bautar nan, tunda dai ka dage baka zo da abin da wani ya zo da shi ba, kuma ka tada abin da wasu suke yi, to a haɗa biyun mana duka a yi. Sannan in ka zo sumbantar Hajarul Aswad, ka ɗan dinga sumbantar shi ma ɗan gunkin naka mana. To wannan abubuwan shine dalilin saukar aya cewa wa in kadu la yaftinunaka, haƙiƙa kafirai sun so su fitince ka, litaftar anil ladhi auhayna ilayka, daga abin da muke wahayi gare ka, litaftari alaina gaira, dan ka kirkiri wani abu ka ce mu muka faɗa. Wa idan lattakhazuka khalila, da kai haka da sun ɗauke ka cikakken aboki. Akan wannan ruwayoyi aka dalilin saukar kenan. Amma wani abun mamaki ko kuma wani abun al'ajabi shine dukkan wannan ruwayoyi ba su inganta ba. Akwai waɗansu ma ba waɗannan ba. To a ƙaddara, Allahu a'lam, a ce an samu wata ko cikin wannan ɗin da na faɗa ko kuma waɗanda ban faɗa ba ko waɗanda ban sani ba, a ce wata ta inganta ma, to kamata yayi a ce an aje su, an ɗauki ayoyin Ƙur'ani wanda su ma sa iya zama muhallin sababin saukar wannan ayoyin. Akwai magana da ya tabbata wannan su sun yi ta, amma Ƙur'ani bai faɗi maganar ba, sai dai ta zo a cikin riwayoyi na hadisi. Amma amsar maganar a Ƙur'ani ta zo. Sun ce ɗin abin da ya kamata a yi, ka zo mu yi bautar shekara mu da kai, wata shekara ko mu haɗu gaba ɗaya mu je bauta kowa sai Allah. Kaga sai a ringa haka haka. To sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafir la a'budu ma ta'buduna, san ba zan taɓa bauta abin da kuke bauta ba, kuma ba zan bauta abin da nake bautawa. To wannan kaga in ya zama fitilar da suka zo da ita ita ce wannan, ta iya zama in ka nuna ya fitinu naka anil ladhi awa na ilai. Wannan kenan. To idan ya zama waɗannan sabubban ainihin abin ba su inganta ba ko kuma sun inganta, to ba shi ne abin nema ba, me Allah ne yake faɗa a cikin aya shi ne abin dubawa. To aya da muka fassara ta farko kun ji ta, Allah yana cewa kafirai sun kusanta su fitinanci manzon Allah. A ringa riƙe mun fassara domin za mu dawo kanta. Sun kusata su fitine ka akan wahayin da muke maka dan ka ƙagi wani abu ba shi ba, ka jinginawa wahayin, ka ce wahayin ne. Da ko ka yi haka da sun riƙe ka ba da ɗayi aboki. Ayar gaba mai ta ce?
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Walaula an tabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba ka tabbatu da isma da ƙarkinta, da ka kusata tarkanu ka karkata shay'an qalilan, karkata kaɗan ilaihim zuwa gare su, ba dan tabbatar da kai da muka yi ba. Mu je gaba.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Da ko a ce ka karkata ko kaka ɗin, la'azaqnaka dhi'fal hayati, da mun ɗanɗana maka linkin azaba biyu na rayuwa, wa dhi'fal mamati, da linkin azaba biyu na bayan mutuwa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, sannan kuma ba za ka samu wani mai taimako ba gare mu, ba za ka samu wanda zai taimake ka ba. Waɗannan su ne ayoyin guda uku. To, waɗannan ayoyin guda uku, sai waɗanda suke magana suke cewa annabawa lallai ba za a ce sun kuɓuta daga barin sabo ba, sai suka ce to wannan ayoyin yana daga cikin hujjar da suka riƙa. Sai suka ce na ɗaya da aka ce ayar farko da ta ce sun fitiranto annabi har dan ya ƙagi wani abu ya ƙara wa Allah. To kusantar annabi da wannan ma da kuma ganin damar haka zai iya yiwuwa, to shi kansa wannan ai zunubi ne, kuma kenan zai tsaya a matsayin annabi ya aikata laifi. Sannan abu na biyu da Allah ya ce ba dan mun tabbatar da kai ba, ka kusata ka karkata kaɗan, to wannan kusantar ya karkata kaɗan ɗin zuwa gare su shi ma ake na laifi. Da haka kaga kenan annabawa suna yin laifi, suna suka izini. Na kusata in ziyarce ka, sai kuma wani abu ya ɗauke ni, ban je ba. To na je ɗin? To a nan ita fitinar ɗin da wanda ita ce asalin abin da ake gudu, wanda har in an ta faru an yi ta, annabi ya faɗa cikin abin da suke faɗa, an yi ta ne ko sun kusata su yi ta. Da na ce na kusata in ziyarce ka, sai wani abu ya zo mu, to na ziyarce ka, sai a ce sai an hukunci na ziyarce ka. To in kadu, haka Allah ya ce, sun kusata su fitince ka, to ba su fitince ka ɗin ba kenan.
Allah ƙara lafiya.
Sun kusata su sa ka faɗi wani abin da ba shi ne ba wanda muka faɗa, to ba su yi ba kenan, kusata su kai. To duk wannan ma a je mu shi ne.
Ƙara lafiya.
Da kwando ka samu.
Ƙara lafiya.
Na haƙura da wannan.
Ƙara lafiya.
Dukkan wannan aikin gaba ɗaya, ina ka ji motsin annaba? Sun kusata su fitince ka, su sa ka ce kaza, duk su suka yi wannan, shi annabi kuma sai ya yi.
Allah ƙara lafiya.
Da aikin su ne, Allah yake ba mu labari. Kuma duk haka ne sun yi, sun nufi annabi da ya yi kaza, sun to ya Walaula an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba, ka kusata ka karkata a gare su, karkata ya karkata.
Ƙara lafiya.
To, kaga a nan masu wacce baka ce to can in ka ji duk ba ba motsin aikin annabi ba, ai nan an ce shi ya kusata ya karkata. To amma da a ce wanda zai faɗi wannan inda ba sha'awa yake da ita dama can sai ya ƙara wani abu ba. Tun daga laula da ya haƙura da magana.
Ƙara lafiya.
Laula ita kalma ce, harafi ne da ake cewa harfin tifa'in li wujudi. Intafa'a mashrutu li wujudi shart. Harafi ce da take amfani kala biyu a larabci. Tana zuwa don kwaɗaitarwa. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, a nan don kwaɗaitarwa ne. Tana zuwa kuma don korewa. Harafi ne da ake kore wani abu da shi saboda rashin wani abu bai samu ba. To inda take aikin kwaɗaitarwa, idan ta shiga jumla ismiya, to sai ta aiki fi'iliya, sai ta aikin kwaɗaitarwa. Laula ja'u, kaga ai laula ta shiga ja'a, fi'ili ne, to tana nuna a nan kwaɗaitarwa kawai take magana. Laula yu'azzibuna Allahu bima naqul. Kafirai da suke cewa, ana cewa Allah yana ganin abin da yake a ɓoye da abin da yake sirri, Allah annabi na ta faɗa, to sai su ɓoye su ta maganganun munafukai ne marasa kyau ga Allah, sai su ce to laula yu'azzib, to me ya hana Allah ya azabta mu da abin da ke faɗa? Kaga a nan laula yu'azzibuna tahdidiyya ce, me ya hana Allah yu'azzibuna Allah? Kaga tahdidiyya ce. To ita wannan ba ita bace duka. Laula an sabbatna ita suna ta shiga ba fi'ili ba.
Laula tasbituna, dan da an din da fi'ilin gaban darke shi ake zama masdari suna ne. Ba dan tabbatar mu da kai ba ya Rasulullahi, da ka kusata ka karkata zuwa abin da suke magana ɗan karkata kaɗan. To ba dan karkata waƙa ba, ba dan zuwan ka nan ba, da baka ji karatun nan ba. Ko kuma da baka zo nan ba, in baka zo nan ba, ba za ka ji karatun nan ba. Ai in aka ce yanzu lokacin da ƴar uwar Annabi Musa, da Allah ya ce wa mahaifiyar Annabi Musa ta sa shi a cikin kogi, ta sa shi a cikin sunduki, ta jefa shi a cikin kogi. Sai ta ce wa ƴar uwarsa, yar Annabi Musa, qalat li ukhtihi qussi, bi shi ki ga wannan akwatin ina zai tafi. Ruwa na ta tafiya da Annabi Musa, du du du, bai kara shi ko ina ba sai gidan Fir'auna, wanda yake gudu, ake gudu yana neman sa yanka shi, ruwa ya ce gashi na kama shi. Kuma yaran Fir'aunan suka ɗauko shi suna a ga su duki a gabanta tana gefe, suka farke shi. Sai Allah yake cewa in kadat latubdi bihi, ƴar uwar ta kusa ta ce dan uwana ne, laula an rabatna ala qalbiha. Allah ce ba dan mun daure a zuciyarta ba, mun daure zuciyar ba za ta iya faɗa ba, ko tana so ta faɗa, da ta ce dan uwana ne, to ta ce ne.
Ƙara lafiya.
To laula an sabbatnaka, ba dan tabbatar wanda muka yi maka ba ya annabin Allah, ka tabbata da inayan mu da ka kusata ka karkata. Ashe tabbatar tun da ta rigaya, ashe bai karkata ba ko ta ya kalilan ne. Tun da shi ma ɗaurin da Allah ya a zuciyarta ya sa ba ta iya faɗa ba, to shi ma tabbatar wanda aka yi wa annabi shi ya sa bai iya karkata ko kaɗan ɗin ba. To kuma tun da bai sai a ce yayi wani abu na gaba. Allah ce yayi laula an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba, bai ce lara kanta ba, bai ce ba dan mun tabbatar da kai ba da ka karkata ba. A'a, laula an sabbatnaka sai aka ce laqad kitta, ba dan mun tabbatar da kai ba da ka kusata, ba karkata za ka yi ba, ko ba tabbatar da kai ba kenan, kusata za ka yi. Kuma ita ma kusatar ɗan kusata ƙanƙan.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Kenan a ƙaddara cewa da Allah bai tabbatar da Annabi Muhammadu ba, bai ba shi sabati ba, bai ba shi isma ba, bai zama ma'asumi ba, bai zai faru? Da bai tabbatar da shi ba, wa'ayi bai zo masa ba, to da shi ne abin da zai faru. Me zai faru kuwa? Zai kusata ya karkata, ƴan karkata, ƴan ƙanƙanuwa, ba zai karkata ba, ko da ba wa'ayi ba zai karkata ba kenan. Saboda kusatar karkatar ƴan kusatar ba ƴan ƙanƙanuwa zai yi. Kenan annabi Allah ya ginu, ya gina annabi da fitirarsa yadda ya yi shi tun kafin aike, ya ginu da tauhidi, ba zai karkata ko sai in kalilan. To wannan ayan ma idan da akwai duba sahihi, ba ita ce take nuna ma kariya ga annabi ba da cewa ma'asumi ba ne. Inda an gane, ai ba ita ce take nuna cewa ba isma ba, ita ce take nuna akwai isma. To wannan abin da ya kamata a kalla ne, kuma ya kamata duk mai wancan ra'ayi ya kalli wannan ra'ayi. Idan ya haɗa kuma in yana da magana sai mu ci. Aya ta gaba kuma sai Allah ce izan la azaqnaka dhifal hayati wa dhifal mamat. Da kai haka da mun ɗanɗana maka azabu. To ai wannan ana faɗar wani abu ne da takadiri. Inda hakan ya faru, to bai faru ba. To kuma wannan shi Allah ya duk maganar da yayi tana da hikima ta fi da yawa, sai dai gano irin wanda kai ka gano nan. Su maganganun gaba ɗaya shirin su da Allah ya yi suna da hikimomi da yawa. Akwai ɓangaren da su mushrikai ake nufin su karɓa daga cikin wannan maganganun da Allah yana sane in yi su.
Allah ya shirya annabi Muhammad alaihi shugaban talikai gaba ɗaya, ya san ba zai karkata ba. Shi ya ce shi ya san a inda yake zaɓo abin da zai zaɓo. Ya laluba ya ɗauko dukkanin halitta gaba ɗaya ya zaro annabi Muhammad ba kamar sa. To ai ba zai ba shi damar karkata. To kaga ashe to akwai wani abin da ya sa ya iya wannan magana kenan. To daga ciki a iya hangen su kansu mushrikan da yau sun kawo wannan dabara da suke ganin annabi ko zai iya ɗan sassautawa a tafi tare da su cikin kafircinsu da kuma imani. Yau sun kawo wannan tai ga annabi, yau sun kawo wannan. To wannan ayat ta nuna daga yau kar ku sake kawo tai, annabi ba naku ba ne ko kaɗan. Laula an sabbatna ka cewa wannan kuma ku ba annabi uzuri da yake kin duk abin da kuke kawo wannan ba daga wurin sa ba ne, ni mu muka tabbatar da shi, mun daure shi a cikin lamarin mu, ba ku da rabo, ba ku da wani abin da za ku iya yi da shi, ya zama matabbaci tabbatacce ne. Kaga ba zai karkata ba. Sannan wani abin dubawar wannan maganar azabar da Allah ya yi, kai wanda kai ba annabi ba ne kai, idan ka karkata ko yaya din Allah na gaya maka ga azaba da za a yi. Annabi ma an ce za a yi masa wannan, bare kai ko wani wane ko waliyi ne kai na Allah, to ka kiyaye Allah a cikin abin da baya so. An gane? Kaga wannan ayat ta ba da waɗannan sakuna daban-daban. Haka kuma dai duka wannan gaba ɗaya in mun gama sai mu ce kuma Allahu
Allah ya ja kwana. Allah ƙara lafiya.
To.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Wa in kadu, Allah ya ce babu shakka dai sun kusata la yastafizunaka min al-ardi. Wannan wata magana ce daban kuma ba ta da alaka da waccan. Sun kusata a ce su girgiza ka su fidda ka daga ƙasa, li yukhrijuka minha, dan su fidda kai daga cikin ta. Sun kusata su girgiza lamarinka dan su fidda kai daga ƙasa. To wace ƙasa? To malamai sun yi saɓani. Ayoyi daga kan wa'in kado la yasbunaka ɗin zuwa aya 8 an ce dukkaninsu ‘yan Madina ne, ko da ita sura ‘yan Makka ce. To idan wannan ne, to ana nufin cewa Qurayshawa sun kusata su fidda manzon Allah da ƙarfin tsiya daga Makka, su girgiza shi su fidda shi daga Makka. To wannan shi ake magana, garin Makka ake nufi. To sai Allah ya ce wa idan la yalbasuna khalfaka illa qalila aw khilafaka illa qalila. Idan ko da a ce sun kama ka da ƙarfin tsiya suka fitar da kai, wallahi da ba za su zauna a garin ba sai ɗan zama ƙanƙani, su ma za mu halaka su.
La ilaha illallah.
To idan Qurayshawa ne mutanen Makka kenan. Wasu ka ce a'a, ai wannan magana mutan Madina ake ne, Yahudawa ne suka zo suka ce wa Annabi, saboda Annabi ya takura musu, ka san su Yahudu saboda suna cin kasuwarsu kafin Annabi ya zo Madina. Saboda su sauran Larabawan da ba masu addini ba da masu bautar kuma gumaka a ciki sun yadda da su Yahudawa ma'abota addini ne. Amma tun da Yahudawa ba su kira su kan cewa ku daina naku addinin ba, to duk ana tare ana zumunci. Kuma duk wani abin da suke da ɗan neman labarinsa irin na a baya can sai su to a littafin ku ne aka ce. Yahudawa suna jin daɗin ana dawowa gare su akan harka ta ilimi. To sai Annabi ya danno, ba ilimi ya ƙare ba kuma. Ilimi ya ƙare. Dan an ce ma ana shirin shi Abdullahi dan Ubay dan Salula a kafa masa kambu na shugaban Madina. Sai ga Annabi ya shigo, sai biki ya tashi. Yana daga cikin abin da sai dinga sana abubuwa kala kala na sai ya taba addini. Allah bai yarda ba. To su Yahudawa sai suka zo suka samu Annabi Muhammad alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce to abin da za a yi, kaga nan Madina ba garin annabawa ba ne, garin annabawa Sham ne, can Baitul Maqdis. Shirya ka tafi, suna so su kore shi. Da haka duk bata yi goma yana tunani ko abu haka aka ce ya fara maganganu, su kuma suka fara shirye-shirye da in ma bai tafi ba za su an gaza shi da ƙarfi. To Allah ya ce to In kanu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha. Sun so su girgiza ka su fidda kai daga cikin ƙasar Madina. Wa idan la yalbasuna khalfaka illa qalila. Wallahi da sun sa ka fita, su ma gar zaman garin sai ya gagare su. Ba su zaune shi. Ko wancan ne ko wannan ne, Allahu alam, amma Allah da ya faɗa aiki. To.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
To a amsa a wancan aya ta farko na cewa idan mutanen Makka ne, to ai sai ka ce to ko ba gashi dai dole ya bar Makka ba, ya yi hijirar da ya taho. Ya je Makka, ya bar Makka ba, ka ce akwai amsa biyu akan nan. Ɗaya, bayan ya bar Makka ya zo Madina, shekara ɗaya aka yaƙin Badar, duk waɗannan wanda suke takura annabi su wajen 70 sai da aka kashe su. Ashe la yalbasuna khalfaka ɗin illa qalila. Ba su zauna bayan annabi ba sai dan zama kaɗan, shine lokacin shekara ɗaya kenan. Ko kuma a ce a'a ba ma wannan ba, to ai annabi ba shi ba fidda shi suka yi ba, abin da yasa aka bar su ba halakar da su ba ma, su suka fidda annabi ko shi ya fita? Yaushe suka ce ya fita? Ai ba san ma zai fita ba. Shi su da suka ranar da aka ce ya fita, su ba su san zai fita ba, su kuma ranar ne suka sa ran kashe. Ai rana biyu aka sa, Allah ya sa masa ranar da zai fita, su kuma sun sa ranar da zai mutu. Suka turo mutane su zo su tsare gidan, alabashi samari ne matasa su yi masa kisa daga wannan kabila, an yebo daga wannan kabila, duk an yebo da kabilu da yawa. In suka yi masa kisa a rasa ma wace kabila za a dosa. Suka zo suna zazzaune, in suka leƙa ta taga sai su ga eh yana nan, ashe Ali ne. To suna nan din, yana nan din, ba baya nan ba, farko din yana nan mana, kuma su ma suna nan. Ya fito ya tafiya sai yana ga annabi da masu da ba wala yusiruna, yana tusa musu kasa, kowa ya kama yake da ya tabbaci. Annabi ya tafiya sa shi da Abubakar suka tafiya su suka hijira. Sai daga baya suka duka suka ga ashe sai na Ali. To kaga ai ba su suka fidda annabi ba, shi Allah ya wa izini ya fita. To shi yasa in ba halaka da su ba, ai ce aka inda sun fitar da kai. To sannan la yalbasuna khalfaka illa qalila. To a nan Allah ne fidda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su suka fita shi ba. Allah ya sunnata man arsalna qablaka min rusulina. Wannan cewa in an taba manzanmu mu rama masu, mu rama manzanninmu, Allah ya ce sunna ce, ɗabi'a mu ce wannan. Annabawan da suka wuce ma kafin kai daga manzanninmu, duk wanda ya taba manzanninmu ba ma ƙyale shi. Dan haka walan tajida li sunnatina tahwila. Allah ce ba a samun ko canji daga irin al'adar abin da muke yi, ba mu iya zuwa ya ce yau an daina. Ba wanda ya isa. Ƙarfi ya kai ya kawo, ba wani ƙarfi gabansa. Saboda ka yanda yake so haka yake yi. In an yin sai ya yi, in ba ya kuma ya bari. Wannan in ka ga ya bari bai yi ba, to ganin dama ya yi Allah. Amma ba wani abu ne ya zo ya hana lan tajida li sunnatina tahwila. Abinda ake samun wani mai iko zai yi kaza, yana so kuma ya yi, ya kasa yi, ana shafi. To shi ko ba zai iya hana shi. Shi sa ce lan tajida li sunnatina tahwila. Ba canji, abinda muka tsara shi haka zai tafi can sai ya kai inda muka kai. To tsarin a ce a taɓa annabawa, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Mu masu taimakon manzanninmu ne a wannan rayuwar ta duniya, kuma a lahira kuma dama ba magana, gidansu ne, wurinsu ne. Haka yadda Allah yake da sunna ta annabawa, haka ka guji sunnarsa kenan ga waliyansa. Wallahi duk wanda ya ce zai taɓa bayi na Allah dan tagariya, to kada ya rufe ƙofa ma, dan ya rufe ba a buɗe ta za a yi a shigo masa wallahi. Sai bala'i ya buɗe ya shigo masa, kuma kowa ya shi. To kafiri ma ya ce a ce Allah ya ruwa in bai ba zai taɓa mutanensa. Shi ma ya gane haka, bare kai ka kasa ganewa. Ai ka kiyaye, in kana son ka zauna da Allah lafiya, ka kiyaye na Allah. Ka zauna lafiya. To.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا.
An wani wajen kuma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah ya Rasulullahi. Liduluki shamsi, wannan lamun wasu suka ce lami ne wanda yake mai ma'anar ba'du, ai ba'da duluki shamsi. Wasu suka ce ai yana nan a babinsa liduluki shamsi, ai li waqti duluki shamsi. Ka tsaye da sallah lokacin da rana ta maili, a duluku shamsi mailuha, aka Imam Malik ya fasara cikin Muwatta. Yace lokacin da rana ta bar tsakiyar sama ta karkata, to lokacin tsaye da sallah ka yayi ya annabin Allah. Kai ta tsaye da sallah ila ga sakin lai har zuwa farkon duhun dare. Shi kuma in ya shigo, shi ma tsaye da sallah ta duhun dare ko ba ta rana ba kenan. Sallah ta dare ta shigo kenan. Wa qur'an al-fajr, haka nan ka tsaye da sallah dan qur'ana din mansubi ne da wani fi'ilin aiki daban wanda shi ya nasarce shi. Ai ka tsaye da sallah shi ma lokacin fitowar alfijir, da fitowar alfijir, in alfijir ya keto lokacin sallah asubahi kuma yayi. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, hakika ketowa alfijir da kake gani ya annabin Allah, lalle ya tabbata abun halartar mala'iku ne na rana da na dare suna haɗuwa a wannan lokacin. To wannan ayar ita ce asali da ta taro gaba ɗaya salloli biyar, ta tattaro wakatai na salloli guda biyar. Wannan aya faɗin aqimis salata, ka tsaye da sallah liduluki shamsi, daga lokacin da rana ta bar tsakiyar sama ta karkata har zuwa shigowar farkon duhun dare, azhar da asar sun shiga. Domin daga faɗo daga rana ta bar tsakiyar sama zuwa faɗo zuwa magariba, salloli nawa ake yi? To wakatansu sun shiga ana ko da dai a cikin shi ma lokacin kowace tana da nata, in ji wasu. Wasu kuma suka ce a mushtarkai ne, shi ma aka haɗa su, suna da ishtirakin wakati kenan, ba za su fita ba ma sai duhun dare ya zo, shi sa aka haɗa su ana. Haka nan ila gasaƙin laili, ka tsaye da sallah lokacin shigowar farkon duhun dare, shi kuma haɗin zuwa alfijir. Shi kuma wannan wace sallah ce, salloli nawa ake? Magariba da isha su ake yin su daga sai daga zarar duhun dare farko ya zo kai magariba, a sake samun wani lokaci sa'a guda ko fiye da haka kaɗan kai sallar isha. To sallolin isha sun shigo cikin gasakun dare, shi yasa wasu suka ce su ma mushtarikai ne, shi yasa nan aka haɗa su a cikin salloli ne mushtarikai. Sannan kuma ga sallar asuba an ce ka tsaye da sallah lokacin ketowa alfijir. Sallah ba biyar ba kenan ko wani ba wannan. To waɗannan su ne salloli waɗanda Allah ya fallanta da rana. To sha'anin sallah abu ne wanda yake muhimmi, ba fallanta ta Allah ya kawai ba, ya ce an fallanta kawai, amma je kaka yi lokacin da kake so. A'a, an fallanta kai sallah biyar kuma ka ji lokacin da za ka yi. Yadda ake gaya wa annabin nan, ai mu ake gaya wa, ana gaya wa annabi shi ya aikata haka kuma bayi duka abin da za ku kenan kuma ba wannan ɗin. Za ka ba ka da wani lokaci da ya wuce waɗannan da aka ambata guda biyar. To kaga ashe kenan Allah ba sai ya masa sallah kawai ba. Idan kai sallah, ko mun nutsuwar sallah, ko mun yadda take, amma sai ka yi ta ba lokacin da shi Allah ya ce kai masa ba, ya kake kenan? Shi ne ya ce ga sanda za a tsaye da sallah, annabi na tsaye mun da sallah daga kaza zuwa kaza zuwa kaza, sallolin nan yadda muke yin su. To kai sai ka tsaye da sallah ba wannan lokacin ba, to sai dai ka ta istighfari, dan baka zo da abin da Allah haka yake so. Saboda tsananin girman sallah, bayan Allah ya gaya wa annabi a wahayi, Allah ya tafi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa sama, auha ila abdihi ma auha. A cikin abin da aka yi wa annabi wahayi akwai salloli waɗannan guda biyar. Da aka zo maimakon ya zama cewa annabi sallallahu alaihi ya zo ya gaya mana ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ya iya ya sani an gaya masa. Amma washe garin Isra'i sai aka turo Jibrilu, aka ce je ka ku sallah tare da annabi. Aka zo sallah fa sallah, ga hadisi na cikin Bukhari da Muslim da Muwatta. Jibrilu ya zo daidai lokacin nan da Allah yake so a yi masa sallah, ya ce na zo bi sallah, in ji Allah. Ya ce Allahu akbar, annabi ya ce Allahu akbar. Suka yi sallah da Jibrilu ta azhar. Jibrilu suka yi sallama ya koma da asar, sai annabi Jibrilu ya ce na dawo zan yi sallah da asar. Suka yi sallar la'asar a daidai lokacin la'asar.
Aka yi magariba, aka yi isha, aka yi haka. Gobe sai ce na dawo. Da aka dawo sai lokacin da ya zo wancan karan sai ya zo farkon mukutarin sallar azhar. A wannan zuwan na biyu sai ya zo ƙarshen mukutarin da shi ne ƙarshen mukutarin da sai sannan suka yi sallah da annabi. So biyu ya yi sallah da manzon Allah kamar yadda hadisai suka aka haɗa suka bayyana. To yanzu a nan kaga me wannan yake nunawa? Girma da muhimmancin sallah. Bayan an gaya wa annabi a wahayi, an sanar da shi yadda take, aka turo a zo a yi ya gani, sannan shi kuma ya yi, ya ce ku kuma sallu kamar ra'aytu muni usalli. Ni ma ku yi duk da ku ba ku ga Jibrilun ba. Da haka ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi sallah. Da haka sallah tana da abubuwa da yawa, amma dai mafi mashahurin abin da za ka riƙe shine guda huɗu. Uku na zahiri, ɗaya na baɗi. In kai wannan ka yi sallah yadda aka ce maka ka yi ta.
Saka da alkhairi.
Abu na ɗaya wanda yake na zahiri ne shine ka san ita sallah da aka ce su kai sallah, to kafin kai sallar akwai kai tsarki, akwai kai alwala. Wanda da a ce ka zo kai sallar yadda aka ce ka yi a lokacin da aka ce ka yi, amma tsarkin ta bai yi ba, alwalar ta bata yi ba, to da sallar bata yi ba. Sannan ita kanta sallar ko ka yi tsarki daidai, ka yi alwala daidai, ana buƙatar ka ga ya ake yin ta, me abin da yake shine wajibi a yi ta, me abin da shi sunna ne a ciki, me abin da mustahabi ne, ka gane yadda yake. To idan ka riƙe waɗannan, a ce ka san tsarki, ka iya alwala, ka iya sallah rukunanta duka ka zo, to ɗaya ɗaya kenan a cikin uku ko huɗu kai. Abu na biyu, sai ka yi ta a lokacin nan da aka ce ka yi ta. Ka yi tsarkinka, ka yi alwalarka, ka yi iya sallarka, to yaushe za ka yi ta? Sanda Allah ya ce ka yi. Ka yi ta sanda Allah ya ce ka yi, ba sanda kai kake so ka yi ba. To sai aka ce ka yi ta sanda Allah yake so ka yi. To me na uku? Eh? Abu na uku shine wanda ake son ita ma haka Allah yake so ya kira a yi, kuma annabi ma haka ya kwaɗaitar a yi, kuma yin ta shine cikar yadda aka ce ka yi, shine ka yi ta cikin mutane, ka yi ta cikin jama'a, ka yi namiji. Warka'u shi kuma umarni na hadisi aka yi sallah cikin jama'a ba zai kirgu ba. To a ce ka iya tsarki, ka iya alwala, ka iya sallah, ka yi ta a lokacin ta, ka yi ta da jama'a, to masha Allah, abin da ake nema na zahiri ya cika. Saura ɗaya. Shi kuma shine kwalliyar sallar gaba ɗaya, shine kamalar sallar gaba ɗaya, shine ruhin sallar gaba ɗaya. Idan kai wannan sallar, duk wani faƙihi na duniya, masanin fikihu, in ya kalle ka, ya kalli tsarkinka, ya kalli alwalarka, ya kalli yadda kai sallar kake sallarka, kai ta a lokaci, kai ta cikin jama'a, sai ya ce maka sahhatis salat, sallarka ta inganta. Duk faƙihin duniya zai ce maka sallarka ta inganta, amma ba zai gaya ma ɗayan abun ba. Ɗayan sai ka zo da shi, shi kuma wannan daga kai sai Allah ne. Shi ne ka sa tsoron Allah a zuciyarka, ka sa kallon Allah a zuciyarka, ka sa khushu'i a zuciyarka, kana sa kana gani da Allah a zuciyarka a cikin sallar taka. Haba, Allah ta samu wannan ya aure ne, to ai komai ya gama haɗuwa. To ita ce wannan kuma ake tsammani shi kuma a ce bayan sallah ta inganta kuma Allah ya karɓa. Mai fikihu ba zai ce ma Allah ya karɓa ba, sai dai ce sallar ka ta inganta, saboda duk ka zo da abin da yake rukuni ne ya inganta. To amma Allah ya karɓa? A'a, Allah baya karɓa sai abin da aka yi domin sa. Kuma martabar sallar taka gwargwadon martabar kallon Allah ka cikin ta. An ga ta bala za ka ce Allahu akbar, wani ce Allahu akbar, sallah kai raka'a biyu, sallah ya raka'a biyu ta nafila, amma Kallon Allah da ya ba shi kai ba, sallar sa to ba irin taka ba ce. To ai ƙoƙari ya zama waɗannan abubuwan guda huɗu kai ƙoƙari ka cika su. Ka zama ka yi ilimin yadda za ka yi tsarki. Kar ka ce ka ga ka taso ka ga ana yi, dan Allah ka yi haƙuri. Eh, hakika cikin ɗan musulmi ne kai, cikin musulunci ka taso ka a'a, amma ka yi ta da ilimi yadda annabi ya ce a yi, yadda aka wasafa. Sannan alwala kar ka yi ta kawai kana kallon ka san wankewa ka duba ya ake ta nan da na wanke me na wanke a matsayin me yake wankewa, ka san wannan. Sannan ka zo ka san sallah tun daga kan kallon alƙibla zuwa assalamu alaikum, ka san ta me kake yi a duniya, me ka zo yi duniyar ne. Ba fa kasuwanci aka kawo ka ba, ba ka ci abinci aka kawo ka ba, kai aure aka kawo ka ba. An kawo ka ne kai wannan, ka san wannan, kuma in ka mutu wannan za a tambaye ka. Ranar alkiyama ana tashi kamar yadda ya inganta cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in an tashi da farko bawa ba abin da za a fara tambayar sa farko ka kai ba da kala da yawa. In ibada ce ka yi ta da yawa da mai kwaɓa da daidai din, amma duka za a aje su a fara cewa ya sallah. A tambaye ka sallah yadda take. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo da sallah yadda Allah ya ce a yi ta, yadda ake yin ta, ya ce sai a karɓe ta, duk sauran sai a ce a rufe ta su biyo baya kuma karɓaɓɓu ne.
Ƙara lafiya.
A karɓe su, a karɓi duk sauran ayyukan. Annabi ya ce idan kuma aka ce ina sallah, aka ce ta zo ta barkace, ta motsi, ta lalace, Allah ya ce sai a juyar maka da sallarka, duk abin da ka zo da shi sauran ma wanda ma kake ganin kayan daidan a ce shi ma a juyar da shi. Allah ya kiyashe mu. Aya gaba ba za ta shigo ba saboda aya ce da take ita ma magana kan Annabi Muhammadu, kuma ita ce mai magana matsayin Annabi Muhammadu.
Saka da alkhairi.
Da haka tana da kira da yawa kuma abin cewa da yawa. Fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu.